Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne idan kuka bi mu daki daki, mun zo muku da tsaraba ta shafi labaran wasanni masu zafi. Tabbas a cikin wannan shiri namu ne daki daki akwai fa labarai masu zafi masu daɗi. Bayan tabbas mai sauraron mu, ta wani fannin akwai labaran da suka shafi batun cinikayyar 'yan wasa. Tabbas fa yanzu lokaci ne fa da kowane tim fa yake neman ɗan wasan da zai siya. Tabbas akwai batutuwa ta wannan ɓangare. Bayan nan mai mu, tabbas za mu taɓa dangane labaran da suka shafi ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma sauran ƙungiyoyin ma da ba a rasa ba. Abin da muke so da ku kawai mai sauran mu a cikin wannan shiri namu ne, ku gyara zama, ku nutsu, ku buɗe kunnuwanku domin jin ƙarashen wayannan labarai namu ne yau. Bayan tabbai mai sauran mu, za mu dan taba dangane da sharhi akan wasan da ya gabata, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suka fafata da Celta Vigo, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Southampton. Tabbas da a cikin wannan shiri namu ne ku bi mu daki daki domin jin karashin wannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine za ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin kasancewar kan mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka jima a nan tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, kai mana comment. Domin hakan shine zai tabbatar mana cewa abin da muke kawo muku tabbas yana burge kuma kuna nishaɗantuwa da shi. Mun gode. To mai sauran mu, bari wannan shiri namu ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mu ji waina da ake toyawa. Mai sauran mu, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa ɗan wasa Cole Palmer bai yi training da sauran 'yan wasa ba. A inda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan tana tunanin fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. A inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas ɗan wasa Enzo Fernandez, Romeo Lavia da kuma ɗan wasa Chilwell za su kasance a ready don fuskantar wannan wasa. Tabbas za mu iya cewa fa kamar akwai 'yar babban matsala dangane da rashin ɗan wasa Cole Palmer. Duk da dai cewa ba a tabbatar da zai buga wasan ba ko ba zai buga wasan ba. Kawai dai an ce dai bai ɗauki atisayi ba da sauran 'yan wasan. To mai sauran mu, shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea za ta kai labari duba da yanayin matsin da ta shiga a 'yan kwanakin nan? Kusan wasanni da dama ƙungiyar ba ta samun nasara, daga draw sai kuma a yi nasara a kanta, duk da cewa akwai ɗan wasa Cole Palmer ɗin, amma kuke ganin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves babu Palmer? To mai sauran mu, bayan wannan batu, ko da yaushe kun san cewa muna kawo muku batu akan tafiyar ɗan wasa Garnacho zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Tabbas wannan labari fa yana nan ya karaɗe gari, alamu sun nuna fa tafiya fa ta tabbata. Jim kaɗan bayan wannan batu, a inda muka ji cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kutso kai domin cinikin wannan ɗan wasa. Alamu dai sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea tana buƙatar wannan ɗan wasa Garnacho, kamar yadda rahoto ya bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano. To mai sauran mu, washin kuna ganin ya za ta kaya? Ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli dai tana niyyar zuba kuɗi kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take buƙata daga hannunta. Tunda dai alamu suka nuna tunda dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli bata ɗan yi batu dangane da wannan farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙayyade mata ba, to amma dai watakila alamu sun nuna kamar za ta iya biyan wannan kuɗai domin a bata ɗan wasa Garnacho. Jim kaɗan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ita ma ta kawo kai. Shin wai mai sauraron mu, kuna tunanin wai dan wasa Garnacho zai iya tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, sakamakon koda dabi ma za ta iya haɗawa? Alamu sun nuna watakila fa dan wasan ya iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a maimakon ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli, sakamakon in dai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, shi da haɗuwa da Manchester United ko kuma wata ƙungiya a Premier League sai dai Champion ba ko kuma wani kofi. To amma menene hasashen ku dangane da wannan al'amari?
To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙudurin Pep Guardiola fa za mu iya cewa fa ya riga da ya cika. Dalili kuwa shine a yanzu haka rahotanni sun bayyana cewa Omar Marmoush ya zama ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya wigo ta gama tabbata. Kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari. A yanzu haka dai za mu iya cewa tattaunawa da kuma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, an kammala cinikin wannan ɗan wasa. Ta tabbata cewa burin Pep Guardiola fa ya riga da ya cika dangane da wannan ɓangare. A inda wasu daga ɓangaren magoya bayan wannan ƙungiya suke bayyana cewa tabbas wannan matashin ɗan wasa in dai an yi sa'a to tabbas fa za a more shi. Sakamakon a kakar bana tabbas Umar Marmoush idan aka haɗe ƙoƙarin 'yan wasan guda biyar, tabbas akwai yaƙini dangane da batun ya fi su ƙoƙari a kakar bana.
Inda ta tabbata cewa idan ka haɗa ɗan wasa De Bruyne, Grealish, ɗan wasa Phil Foden, sai kuma ɗan wasa Jeremy Doku da kuma ɗan wasa Savinho, inda ta tabbata cewa tabbas Umar Marmoush fa ya fi su ƙoƙari gaba ɗaya. Wanda aka yake nuna cewa tabbas in dai Pep Guardiola ya yi wannan signing a sa'a, to tabbas fa za a mora abin da aka siya. Tabbijan. Bayan nan, mai sauraro, tabbas fa akwai babban labari dangane da batun Erling Haaland. Tabbijan. Erling Haaland ya rattaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City hannu har na tsawon shekara 9.5. Tabbijan. Tabbas za mu iya cewa wannan batu na signing ɗin Erling Haaland har zuwa kusan tsawon shekara 10 tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wannan fa babban al'amari ne. Wanda aka yi gino cewa tabbas wannan ɗan wasa bai yi nadamar sabunta kwantiraginsa ba. A inda manema labarai suke tuntuɓar wannan ɗan wasa dangane da wannan batu, a inda yake bayyana cewa tabbas yana jin daɗin zaman sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kasance ƙungiya ce wadda ya fi so a duniya, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kasance ƙungiya mafi kyau a duniya a wannan lokaci. A inda ya bayyana cewa tabbas yana jin daɗin zamansa a wannan ƙungiya
sakamakon goyon baya da yake samu daga magoya bayan. Ana ɗan wasan yake bayyana cewa tabbas yana so ya yi amfani da wannan dama domin godewa Pep Guardiola da sauran abokansa na wannan ƙungiya, inda ya ce tabbas sun taimaka masa ya zama wani abu a rayuwa. Tabbas za mu iya cewa fa Erling Haaland fa bai yi da na sanin sabunta kwantiraginsa ba. Dalili ko shine za mu iya cewa ku duba ku ga furucin da yake yi dangane da wannan al'amari. Erling Haaland, kamar yadda rahotanni suka bayyana da ɗan jarida Fabrizio Romano, a yanzu haka fa ya kasance ɗan wasa mafi ɗauka albashi a Premier League, kuma ya kasance ɗan wasa mafi ɗauka albashi a wannan ƙungiya ta Manchester City. Kuma bayan nan zamu iya cewa a yanzu haka fa ɗan wasa Erling Haaland ya fi kowa ɗauka albashi. A inda yanzu haka ɗan wasan zai ringa ɗaukar euro 550,000 a kowane satin duniya bayan sabunta kwantiraginsa na shekara 9.5 a wannan ƙungiya. Tabɗija. To mai sauran mu, bayan wannan sansani bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a rahotannin da muke kawo muku, cewa tana neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, bi ma'ana matashin ɗan wasa Benjamin. Wanda zamu iya cewa ta tabbata wannan ƙungiya ta ƙwallafa rai domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa sakamakon wasu dalilai da suke faruwa. Kowa ya sani dalili ne akan maganar tafiyar raunin 'yan wasan da suke fuskanta. Za mu iya cewa fa tabbas fa akwai ƙura dangane da wannan batu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta tsab domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Benjamin Sesko. Amma fa za mu iya cewa fa ƙura fa ta taso. Dalili ko shine manajan wannan ɗan wasa, ko kuma mu ce dillalin wannan ɗan wasa fa ya fito yi magana. A inda ya bayyana cewa Benjamin Sesko zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal abu ne da ba zai. A inda yake bayyana cewa wannan zance ne ma da ya kamata a ajiye shi a gefe. Benjamin Sesko zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Amma fa za mu iya cewa ta wani ɓangaren fa ba lalle hakan ta faru ba. Dalili ko shine daman irin wannan ma fa tana faruwa. Haka zalika idan ba za ku manta ba, haka aka yi cinikin ɗan wasa Umar Marmoush da Pep Guardiola. Ƙungiyar ta ce ba za ta sake shi ba, sai kuma jim kaɗan baya kwana ɗaya ta kawo lissafin a ci gaba da wannan ciniki. Wataƙila kuma za mu iya cewa ita ma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta tashi tsaye domin ganin cewa ta samu lama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wannan ɗan wasa. Duk da cewa za mu iya ganin akwai yiwuwar ɗan wasan ya ɗan yi daraja sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙwallafa rai a kan shi. Wai shin mai sauran mu, ko kun san akwai wani batu da ya fito daga bakin Rio Ferdinand dangane da ɗan wasa Karim Benzema? A inda ya bayyana cewa tabbas iya ganin cewa a shawarce ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara shawo kan ɗan wasa Benzema ko da aro ne ya zo mata domin magance wannan matsalar da take faruwa da ita. Tabbija. Za mu iya cewa fa Rio Ferdinand ba yi wata babban magana a nan. Mai sauraron mu, wai shin kuna ganin idan Benzema ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta samu progressing? Dalili ko shine yanzu haka babban matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine ataka, wanda zai samu nasarar zira mata ƙwallo. A inda Rio Ferdinand, wannan ɗan jarida, ya bayyana cewa a yanzu haka fa ita ce babban mafitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya kamata ta nema ta shawo kan ɗan wasa Karim Benzema. To mai sauraron mu, wai shin kuna ganin idan Benzema ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta samu ci gaba? Ba mu san diya za ta kaya ba, amma muna ta ɓaɓatu ba mu ji ta bakin ɗan wasan ba. Shin ya yarda ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin aro na shekara guda kafin ta nemi mafita ko kuwa? Daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, haɗa daga mayyar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, akwai batutuwa dangane da cinikin ɗan wasa Luis Diaz.
Tabbas za mu iya cewa fa kamar yadda wata jarida ta bayyana ta Antena 2, ta tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokaci tana nan tana shirye-shiryen miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuɗaɗe euro miliyan 70 domin karɓar ɗan wasan Luis Diaz. Wannan zance fa za mu iya cewa, wai shin kuna ganin ku zai yiwu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta karɓi 70 ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokaci? Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana fuskantar barazanar rashin 'yan wasa, a inda ta tabbata cewa can rahoto ma ya bayyana daga wata majiya mai ƙarfi a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta fara shirye-shiryen domin ɗaukar matashin ɗan wasan ta Muhammad Salah. Wanda za mu iya cewa fa tabbas fa akwai yiwuwar Muhammad Salah zai iya barin wannan ƙungiya a kowane lokaci, dama ya riga da ya faɗi. To mai sauran mu, kafin mu ƙarasa cikin wannan shiri namu ne, muna so mu yi amfani da wannan dama don mu ƙara tallata muku sabon pejinmu da muka buɗe a manhajar Facebook. Ta tabbata cewa yanzu fa page fa yana nan yana tafiya. Tabbas muna ganin mutane na shigowa a yanzu haka. Muna fatan cewa kuma za ku garzaya domin ku yi following ɗin wannan page ɗin namu. Tabbas wannan page ɗin namu ya tanadar muku abubuwa masu daɗi. Dalili kuwa shine akwai labarai a rubuce wanda zaka karanta, da ka shiga wayarka za ka ga labarai ya faɗo. Bayan nan tabbas akwai ƙananan ƙananan labarai wanda za ku ganin mu a zahirance muna kawo muku na 'yan sakanni da 'yan mintuna masu muhimmanci. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai domin following ɗin wannan page ɗin namu. Mun gode. To mai sauraron mu, bari mu duba izuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. Tabbas za mu iya cewa fa batu na gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa tana ƙoƙari. Dalili ko shine, ko kuma mu ce batu na gaskiya, sabon mai horarwa Ruben Amorim yana ƙoƙari. Yana yin iya bakin ƙoƙarinsa. Ta tabbata cewa kowa duk wanda ya kalli wannan wasa ya tabbatar da cewa fa tabbas akwai bambanci da da. Duk da cewa har yanzu ƙungiyar tana sahun na 12 a teburin Premier League, amma ku duba wasan da ta buga jiya. Ta tabbata cewa wannan al'amari fa a danƙa shi a hannun matashin ɗan wasa Hero, yaro mai zamani kamar yadda magoya bayan da kuma ƙungiyar ta bayyana. Mai ma'ana ɗan wasa Amad Diallo. A wasan da suka fafata, ta tabbata cewa Manuel Ugarte ya samu nasarar yin angol a minti na 43. Duba da yanayin zamu iya cewa fa har aka dawo ana nan ana turka-turka, shin wayya za a farke wannan ƙwallo. Ana nan so juya ƙwallo ake a fili, a je a bara a dawo. Ruben Amorim yana nan ya kasa zaune ya kasa tsaye. Al'amura sun jagule, mun manta ba mu faɗo shugaba Onana ba. Tabbas duk wanda ya kalli salon Onana jiya babu maganar adawa. Onana ya yi simin, Onana ya ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga faɗa ibtila'i. Wanda tabbas dole a jinjina ga Onana duba da yanayin wannan tagomashi da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amad Diallo, Amad Diallo, Amad Diallo. Na faɗo sunan Amad Diallo sau uku, ya samu nasarar zira ƙwallo uku a farkon minti 83, 90 zuwa 94. Tabbas dole a yi jinjina ga wannan matashin ɗan wasa. Wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka fa wannan yaro shine allon rantsuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A yanzu dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana wuyansa. Manema labarai sun tuntuɓi Ruben Amorim dangane da Sarki Anthony. A inda ya bayyana cewa tabbas Anthony fa yayi ƙoƙari, ya sa pressure a bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. Tabbas dole a yaba masa. Amma ta wasu magoya bayan sun bayyana cewa tabbas Anthony fa kamar ya ɗan yi cuta. Yayin da ana tunanin zira ƙwallo ya ciro ta. To, mai sauran mu, bayan wannan sansani, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji shin me ke faruwa ne. To mai sauran mu, kamar yadda wasu rahotanni suke bayyanawa, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta sa ido akan ɗan wasan Rashford. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya tabbas mun yi batutuwa dangane da wannan batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta sa ido akan matashin ɗan wasan Ingila wanda ke taka leda a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bi ma'ana ɗan wasa Marcus Rashford. A inda yanzu haka ma jim kaɗan bayan wannan batutuwa da muke yi muka samu labari dangane da wannan batu. Inda suka bayyana cewa tabbas in dai babu ƙungiyar da ta zo ta yi maza maza ta ɗauke shi, to alamu sun nuna fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya sungume wannan ɗan wasa ko a matsayin ɗan wasan loan ne, ma'ana ɗan wasan aro. Inda mai sauraron mu zamu iya cewa fa akwai cece kuce da yake yawo dangane da magoya bayan wannan sansani na Barcelona. Inda wasu magoya bayan suke ganin cewa bai kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sayi Rashford ba. Ya kamata fa a ce ta je ta nemo ɗan wasa. Me zai hana mata zai ta fitar da kuɗi? Duk da cewa yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu fa ta shiga one ratio one rule.
Za ta iya siyan ɗan wasan da ta ga dama, za ta iya siyan ɗan wasan da take so take muradi a zuciyarta, kuma za ta iya wa ɗan wasa rijista a kowane lokaci kamar yadda aka yi wa Dani Olmo da Pau Victor. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Yanzu fa za mu iya cewa a cikin huɗu ta ɗauki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar lashe Super Cup. Yanzu abin da ke gaban ƙungiyar za mu iya cewa kofin Copa del Rey ne da kuma Champions League da La Liga. A inda La Liga take gurbin na biyu, inda kuma fannin Champions League mace da ciki ce, ba mu san dai me za ta haifa ba. Shin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Shin kuna ganin Barcelona za ta yi clearing ɗin waɗannan kofunan ko kuwa? Mu haɗe a comment section. To mai sauran mu, bayan wannan batu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji shin me ke faruwa ne. Me ke faruwa a cikin wannan ƙungiya ne? Na ji ana ta hayya hayya. Da farko dai za mu iya cewa bari mu fara kawo labari mara daɗi kafin mu kame daɗi. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana wasu manya-manyan jaridu na labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Haka zalika za mu iya cewa sun bayyana wannan batu. Ta tabbata cewa ɗan wasa Edward Camavinga, kamar yadda rahoto suka bayyana, ya samu rauni a wasan da aka fafata na round of 16, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. A inda za mu iya cewa ɗan wasan fa daga bashi amma ya samu rauni wanda ake tunanin tabbas ɗan wasan zai shafe makonni 3 yana jinya ba tare da ya dawo ba. To, wani fata kuke wa ɗan wasa Edward Camavinga? Rahoto da ya riga ya tabbata cewa yanzu dai haka abin da ya rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine a fara tarairayar lafiyarsa kuma a fara tunanin washin wane ne zai mai gurbin wannan ɗan wasa. To, muna fatan ya dawo cikin aminci da kuma sauƙi mai ɗorewa. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo a daren jiya. Ko kuma ce a daren 16 ga watan Januwarin shekarar 2025. Mai sauran mu, za mu iya cewa fa tabbas wannan wasa fa za a iya cewa fa farkon fara shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gama da mamala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. Duba da yanayin yadda aka cushe tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti ya shirya mugunta a wannan wasa. Idan kuka duba da wannan wasa fa, gaba ɗaya 'yan riƙe sa a wannan wasa wanda za su riƙe maka bal su raba. Ka sa Ceballos, ka sa Luka Modric, to ta ya za a yi ba za a taɓa ƙwallo ba? A inda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tarfa wannan ƙungiya sai raba mata kaya take yi. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar zira ƙwallonta guda biyu. A inda ɗan wasa Kylian Mbappe shine ya samu nasarar tumfa wannan ƙwallo. Wanda tabbas za mu iya cewa wannan ƙwallo ta Kylian Mbappe ta ba da mamaki. Gangarowa yake tun daga baya, tun daga tsakiya har ya zo 18 ya wanke wannan tunanin zai ba ɗan wasa Vinicius Jr. Amma abin mamaki sai gashi ya samu nasarar wannan ƙwallo. Ɗan wasa Vinicius Jr ya samu nasarar zira ƙwallonsa. A inda magoya bayan ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan suna ta murna. Har inda suke cewa ma haba Celta Vigo ya mun riga mun gama da ita. Mun riga mun gama da ita. Ta fannin Carlo Ancelotti shi ma fa a zuciyarsa fa haka yake faɗi. Dalili ko shine ba shiga zuciyarsa muka gani ba. Abin da yake faruwa bayan ya samu nasarar zira ƙwallonsa guda uku, ta tabbata cewa fara zara 'yan wasa. Ya fara zara 'yan wasan da suke riƙe bal ɗin suke rabawa. Ya fara zara 'yan wasan da suke kai hari.
Aina za mu ce ya zara ɗan wasa Kylian Mbappe, Luka Modric da kuma ɗan wasa Ceballos.
Ta tabbata cewa ya sako sai Endrick da Valverde da Arda Güler. Lissafi ya kace mai aka zara ƙwallaye gaba ɗaya kwata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hankalin ta tashi. Bayan Barca ta shata kuma a zo a ce an cire ta a wannan kofi. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Nahi ta tabbata a inda matasan 'yan wasa ta tabbata dole a yaba wa'annan matasan 'yan wasa guda biyu. Bi ma'ana ɗan wasa Endrick da Arda Güler. A inda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyana cewa tabbas fa Carlo Ancelotti fa wannan ba lissafin sa ba ne ba, sakamakon ya riga da ya dagula wasan. Wannan yaran su suka zauna suka yi shawara tsakanin su suka bayyana cewa eh tabbas ya kamata a ce tunda dai Carlo Ancelotti yana yin wani abu, to mu kuma ya kamata a ce mu canja wasan. Idan kuka yi duba da yanayin waɗannan 'yan wasa guda biyu, shigowar Endrick ya fara bari. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ta zage-zage. A inda Endrick ya bayyana cewa ku kwantar da hankalinku, za ku fita da cikin farin ciki. Za mu iya cewa tabbas wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Dan wasa Endrick ya samu nasarar zira ƙwallonsa guda biyu da taimakon assist ɗin Arda Güler. Ta fannin Valverde ma ba a magana, wannan aikinsa ne yau da gobe. Arda Güler ya samu nasarar zira wata ƙwallonsa wanda daman za mu iya cewa wannan ƙwallo ma fa ba sai an ji ba ba. Shi dama in ya ci ƙwallo ba a zuwa ba.
Yanzu dai haka dai zamu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar fitowa sansanin kwata final na Copa del Rey. Dan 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 dan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma ta samu nasarar fitowa wannan sansani na kwata final. Tabbas za mu iya cewa fa akwai ƙura a semi final, sakamakon akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona za su haɗu a semi final idan sun yi ƙoƙari gaba ɗaya. Tabɗi can. Abin mamaki, an cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a cikin wannan lamari. Za mu iya cewa an rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona zafi, a inda Osasuna ita ce ta maye gurbin Athletic Bilbao. Tabba mai sauran mu, za mu iya cewa fa akwai sauran yaƙi a gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona in ta fito, Real Madrid ta fito, tabbas fa za mu iya cewa fa za a yi yin ɗan ƙaramin yaƙi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar zura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo 9 a raga a wasa biyu da suka fafata. Tabɗijan. Shin kuna ganin Real Madrid za ta sake yin wannan kuskuren, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata wannan aiki? A inda fa wannan wasa fa zai kasance home and away ne. Tabɗijan, maganar gaskiya akwai ƙura, akwai ƙura. Tabbas wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid suna ganin cewa tabbas Carlo Ancelotti fa yana cutar sa fa. Ku yi duba zuwa sansanin Asensio ku gani yanda ya mamaye sansanin. Tabbas Asensio fa ya yi ƙoƙari. Raul Asensio ya kamata a yaba masa. To mai sauran mu, kada dai ku sha'afa da wannan lissafi namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na Facebook domin samun labarai. The Real Amin. Mun gode. Masu sauraron mu, da haka da haka za mu iya jan labulan wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima wannan tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.